إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, أموا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ga watan biyu, watan safar, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 19 ga watan takwas a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine kaset ɗinmu na 137 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz, na littafin Dr. Al'allama Abdulazim Albadawi alaihi rahmatullahi almutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su sha'afa ba, ba su manta ba, ba su kuma sha kunu a kai ba, muna nan a cikin Kitabul Jana'izi, wato littafin da ke magana akan wato yadda hukunce-hukuncen kintsa gawa yake. Kuma muna babin da yake magana akan aina yusalla alal janazati, ina ya kamata a tsaya lokacin da liman ya zo zai yi wa gawa sallah, daidai ina ya kamata ya tsaya. A mun ji cewa namiji ana tsayawa ne a daidai kayin shi, ita kuma mace ana tsayawa ne a ainihin wato a tsakiyarta. Sannan muka ji cewa ana iya yin sallar gawa a ko'ina daga cikin gurin da aka ware domin yin sallar gawa, sannan kuma ana iya yin sallar gawa a cikin masallaci. Har mun kawo hadisin na Aisha da suka yi wa ɗaya daga cikin ainihin wato sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sallah a cikin masallaci, wanda shine Sa'adu dan Abi Waqqas. To bayan da suka yi sallar, sai surutai suka yi yawa a cikin gari cewa na Aisha da ita da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi wa wato Sa'adu sallah a cikin masallaci. Ana ta surutu, ana ta bare ɗaiɗe a gari. Nana Aisha ta fito ta yi bayani, ta ce ikon Allah, nan fa jama'a annabi ya yi sallah akan Suhailu ɗan Baida a cikin tsakiyar masallacin Annabi, annabi ya mar sallah. Amma mutane sun manta yanzu dan mun yi wa Sa'adu ɗan Abi Waqqas sallah a masallaci suna ta surutu. An tuna aiko? To haka nan dai al'amarin ya zamanto a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To akwai hadisi guda biyu ina jin da suka rage ko uku a cikin wannan babi, sannan mu shiga na gaba. Da haka muna masu neman agajin Allah sai mu ce wa an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na'a an-najashi fi al-yawm alladhi mata fihi, kharaja ila al-musalla fasaffa bihim wa kabbara arba'an, fasaffa bihim wa kabbara arba'an. Bayan mun bayyana cewa ya halatta a yi sallah wa gawa a cikin masallaci, to kuma mun yi bayanin cewa al'asulu shine a yi mata sallah a wani fili wanda aka ware ko don yin wannan sallar ko kuma wani fili daban. Kamar yadda zaka ji an ce ana gayyatar jana'iza a filin gefen stadium ɗin Fantami, ina fata an fahimta. Kaga wannan ba wai an ware filin ba ne don sallar jana'iza, amma kuma ana iya yin sallah a gurin saboda fili ne da zai ɗauki jama'a. Ko ka ji an ce ana gayyatar sallar gawa a filin idi na sarki, Shi ma kaga ba guri ne da aka ware dan sallar gawa ba, amma kuma gurin zai iya ɗaukar jama'a, don haka ana iya yi. To shine a nan muka ji cewa Abu Huraira ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na'an najashiya. Anna'ayu ana nufin sanar da cewa wane ya rasu, ana gayyatar mutane zuwa sallar gawashi, shine anna'ayu a cikin addinin musulunci. Kaji an ce na'a, ai bi ma'ana ya sanar ya kuma gayyaci jama'a su zo domin yi wa gawa sallah. Wannan yana daga cikin fasahar larabci cewa duk wani abu yana da ainihin wato sunansa. In dai a larabci ne, da wahala ka samu abu biyu ko da kuwa suna ɗaukar ma'ana ɗaya ka samu ana kiransu da suna ɗaya. Yanzu kaga akwai sanarwa ta gama gari, ana sanar da abu kaza, to wannan ana kiranta al'ilan, al'ilan sanarwa. Amma in dai sanar da gawa ne cewa ta rasu a zo a yi mata sallah, shi kuma ana kiransa anna'i. Kaga kenan fasaha ta kai fasaha ga yaren larabci ta yadda duk wani abu ko da ma'anarsu ɗaya ne, da sanar da gawa za a yi mata sallah da sanar da ɗaurin aure, duk ba sanarwa sunansu ba. To amma idan ɗaurin aure ne sai a ce i'lanul aqd, i'lanu aqdin nikah, wato sanar da ɗaurin aure. Amma in yi wa gawa sallah ne sai dai a ce anna'i, na'a, a'lana, na'a, a'lana ya sanar da, a'lana aqda nikahi abin nan ibnatihi, ya sanar da ɗaurin auren yarsa. Nan kuma na'a jinazatu akhihi, ya sanar da sallar gawa akan abokinsa ko ɗan uwansa. Ina fata an gane. To wannan yana daga cikin fasahar larabci. Shi yasa zaka ga yanzu idan ka ɗauki kukan mutum da kukan zakara da kukan kare, zaka ga duk suna da bambanci a larabci. Kukan ɗan adam a ce masa albuka'u, shine kuka. Ko kukan kare a ce annubahu ko annabahu, haushin kare. Kaga ai a Hausa ma haushi, ba a ce kukan kare ba. Idan ka ce kare yana kuka, in ba haushin kware yana kusa ya gaura mamari, ya ce baka kware ba a Hausa ka zo kana magana. Ba a cewa kukan kare, ko sai dai ka ce me haushin kare. Amma kaga kuka ne irin na ɗan adam, yadda ɗan adam ya kuka haka shi ma ya kuka, amma sai a kira nasa haushi, na ɗan adam kuma a kira shi kuka. To sannan a carar zakara, kaji da Hausa ma cara, eh da larabci a ce siyaku dik, carar zakara. To haka in ka zo larabci za ka ga abubuwa da za su baka sha'awa game da fasahar da ke cikinsa. Sai kana karatu a cikin larabci za ka fahimci Allah ya yi baiwa ba kaɗan ba a cikin larabci. Wannan dalilin yasa Allah ya zaɓi ya sauke Ƙur'ani da wannan yare ɗin, saboda duk duniya an yi ittifaƙi babu yaren da yake da fasaha kamar yaren larabci, sai dai in baka iya ba. To annabi ya sanar, na'a, ya sanar da annajashiya, rasuwan najashi. Na fata an fahimta. Fil yawmin ladhi mata fihi, a ranar da najashi ya rasu. Kharaja ila musalla, annabi sai ya fita zuwa musalla. Kaga a nan annabi bai yi a cikin masallaci ba. Ina fata kun fahimta. Can rasuwar Suhailu dan Bayda a cikin masallaci annabi ya masa sallah. Nan kuma najashi sai annabi ya ce a tafi filin idi ko musalla, gurin da aka ware dan sallar gawa, sai ya ce a tafi can. Wanda wannan yake nuna halaccin yi a cikin masallaci da kuma halaccin yi a wani fili daban. Na fata ana fahimta. Fasaffa bihim, annabi yayi musu sahu, wa kabbara arba'an, kuma yayi musu kabbarbari guda, yayi masa kabbarbari guda huɗu. To sai Malam Abdul Azim Albadawi ya ce wa fi salatihi sallallahu alaihi wasallam ala najashi, game da wannan sallah da annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallama yayi akan Najashi dalilun ala mashru'iyyati salati ala al-ghaibi. Wannan dalili ne akan shar'antuwar yi wa wanda ya rasu kuma ba a cikin al'ummar musulmi ba sallah. Ina fata an gane. Wanda ya mutu ba a cikin al'ummar musulmi ba, kuma ba a samu aka yi mara sitira irin ta musulunci ba, to wannan dalili ne akan cewa za a yi masa wato salatul ghaib. Ina so ku fahimci wannan gabar da kyau. Idza ulima annahu lam yusalli alaihi fil balad alladhi dufina fihi, idan har ya bayyana aka gano cewa wannan mutumin ba a yi masa sallah a garin da ya mutu ba, garin da ya rasu bai samu gatan a yi mara sutura irin ta musulunci da kuma sallar gawa ba, to wannan dalili ne wannan sallah da annabi ya wa Najashi a garin Madina, shi kuma Najashi yana garin Habasha, ya rasu a Habasha, to wannan dalili ne da yake nuna duk mutumin da irin wannan ta same shi, shi ma ana iya masa salatul ghaib. Ina fata an fahimta. Wa amma, to ku ji wannan gabar, sai Malam Abdul Azim Al-Badawi yace wa amma man sulliya alaihi, ko man sulliya alaihi, amma duk mutumin da an masa sallah, an riga ya rasu a gurin da akwai musulmi sun mara sutura sun mara sallah, fala tushra'u alaihi salatun, ba shari'ar Annabi Muhammadu bane a zo kuma a sake masa wata sallar ga'ib, salatul ga'ib. Kuna jin wannan magana da kyau ko? Li'annahu lam yunqal, domin ba a cirato wani hadisi ko wata magana ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salla ala ghairin Najashi, cewa banda Najashi annabi ya taɓa yi wa wata gawa sallah wanda kuma an sallace ta a wani guri. Da ya ji labari ya tara sahabbai ya ce aimar menene? Aimar sallah. Iya shi kaɗai aka samu a cikin ruwayoyi wanda suka tabbatar da salatul ghaib. Kaga kenan asalin tushen salatul ghaib hadisin waye? Hadisin Najashi. Ko ba kwa tare da ni ne kam? Asalin tushen salatul ghaib hadisin waye? Hadisin Najashi. To sai wannan ya nuna bayan shi kuma ba a samu wani mutum ya mutu kuma an mar sallah kuma annabi ya kira a yi mar sallah saboda yana da wata daraja ba. In dai mutum musulmi ne ya rasu a tsakiyar musulmi aka samu gawar shi kuma aka yi mar sallah, to bid'a ne, ba shari'ar Annabi Muhammadu bane a samu wasu mutane a Gombe ko a Adamawa ko a Yola ko a Taraba ko a Bauchi ko a Kano ko a Plateau ko a wani gari dai daga cikin garuruwa a ce a tara mutane a sake mar wata sallah saboda wani babban mutum ne ko wani babban alhaji ne ko wani babban malami ne. Ba a samu wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma wannan ita ce maganar Ibnu Taymiyyah, za mu zo mu ji nan gaba kaɗan. Ita ce fatawar Ibnu Taymiyyah cewa baya halatta a yi wa wani gawa sallah matuƙar dai inda ya rasu an riga an mar sallah an mar sutura, bai zama sunnar manzon Allah a sake mar sallah ba. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Yace domin ba a cirato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wa wata gawa sallah ba bayan Najashi. Wa inna ma salla alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa Najashi sallah ne li'annahu kana musliman, saboda Najashi musulmi ne baina mushriki na kuma ya rasu a tsakanin mushrikai. Wannan shine dalilin da yasa Annabi ya mar sallah salatul ghaib. Saboda kamar yadda Malam Albani ya kawo a cikin Ahkamul Janaiz, kuma mun karanta lokacin da muka sauke Ahkamul Janaiz, cewa annajashi rajulun muslimun, Najashi mutum ne wanda ya musulunta, domin Najashi shine sarkin Habasha na wancan lokaci. Ina ne Habasha a yanzu? Syria ko? Eh? To a lokacin shi Kirista ne da hi da jama'arsa gaba ɗaya, amma kuma mutum ne mai adalci a cikin mulki shi. Yana tausayin musulmi, baya zaluntar su. Wannan ta sa Annabi lokacin hijira farko, kafin ya hijira zuwa Madina, ya tura sahabbai suka tafi har garin Habasha gurin Najashi.
Annabi ya ce Najashi mutum ne kafiri, amma kuma yana da adalci a cikin mulkinsa, don haka na san ba zai zalunce ku ba, ku je ku ɓuya a gurin shi. Lokacin da kafiran Makka suka matsa manzon Allah, kai har ta kai ga daga cikin wanda suka yi hijira daga Makka suka tafi gurin Najashi a Habasha, har da ƴaƴan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da wata daga cikin matan shi, afwan, ƴaƴan shi kai, afwan. So don haka Annabi ya bashi shaida mutum ne adali. To su kuma sahabbai da suka ga sun samu damar zuwa har gurin shi, to sai suka ga ba su da dalilin da zai sa ba za su yi da'awar musulunci ba. Da haka sai suka dinga wa'azi. Da mutanen fadansa suka nemi su hana, amma Najashi ya ce a'a, a bar su su faɗi maganganunsu, ba sai mun ga mun gamsu ba za mu yadda mu aiki da shi. Aka ce eh, ya ce ku bar su su yi wa'azinsu. To da aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, Najashi sai ya gamsu. Dama suna da labarin zuwan manzon Allah. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Haka Allah ya faɗa, yace wanda muka bawa littafi daga cikin Kiristoci da Yahudawa, ya'rifunahu, sun san Annabi Muhammadu, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san iyayen da suka haife su. Ba abin da ya ɓuya musu dangane da manzon Allah. Suna da tarihin shi, suna da sanin daga ina zai zo, suna da sanin waye shi, ɗan gidan waye, daga wanda yanki zai fito, duk sun karanta a littattafansu na Yahudu da Nasara. Shi yasa Allah ya ce sun san shi kamar yadda suka san ubanninsu, kama ya arifuna abna'ahum. Sai Allah ya ce wa inna fariqan minhum, kawai matsalar ita ce da yawa daga cikin wasu ɓangarorin Yahudu tumuna, to ka ɗauki ɗaya daga cikin siffofin suwaye? Yahudawa da Nasara. Daga lokacin da Allah ya jarrabe ka daga gaskiya kana ƙoƙarin danne ta, ko kana ƙoƙarin ƙin faɗarta, ko kana ƙoƙarin murɗa ta ta koma abin nan ƙarya, to akhasta sifatan min sifatil Yahudi wan nasara, ka ɗauki wata siffa daga cikin siffofin Yahudu da kuma Nasara. Allah ya tsare mu. Don haka sun san shi. To Najashi da ya ji wa'azi, sai da ya bari an watse a fada, sai ya kira wasu daga cikin sahabbai suka keɓe, tunda sarki ne, duk wanda ya ce tahi ya tafi dole ya tahi ya tafi, wanda ya ce zo mai magana dole zai zo. Suka zauna yi musu tambayoyi game da addinin musulunci, game da Qur'ani, game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabbai suka bashi amsa. So sai ya ce ya musulunta, amma don Allah yana roƙon arziki kada su gaya wa mutanen fada, domin ana gaya musu za su yi kutun kutun ɗin da za su kashe shi su ɗora nasu. Amma a gaya mar ya ake sallah, ya ake azumi, ya ake kaza, a rubuta masa, zai je zai ci gaba da yi a ɓoye ba wanda ya sani. Don haka ya je ya ci gaba da yin musuluncinsa ba tare da ainihin wato wani ya sani ba, cikin fadawansa da kuma cikin waɗanda suke yaransa. Shi yasa malamai suke cewa duk wani abin da wani annabi ke gadara da shi cewa Allah ya masa na falala da ni'ima lokacin da ya zo da addinin musulunci, wallahi sanda Allah ya yi wa Annabi Muhammadu kwatankwacin wannan ko kuma fiye da haka. Kun ga Annabi Musa, Allah ya bahi rajulun min ali fir'auna yaktumu imanahu, ko akwai mutum daga cikin ‘yan fadar Fir'auna wanda ya ɓoye imaninsa. Eh? Har ma lokacin da aka yi yunƙuri za a kashe Annabi Musa, wannan mutum ya zo yana yi wa su Fir'auna da fadawansa wa'azi, a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu za ku kashe mutum dan ya ce muku ubangijinsa Allah ne? Fa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu, in ƙarya yake yi ku bashi da ƙaryar shi mana, ai za ta zama masa bala'i ai. Wa in yaku sadiqan yusibkum ba'da alladhi ya'idukum. In ku da gaske yake lalle akwai Allah mahalicci abun bauta bayan Fir'auna, akwai Allahn gaskiya, to na rantsi da Allah abin da yake faɗa na azaba da bala'i wallahi sai ya same ku. Kaga yayi wa'azi a ɓoye, haka ne ko ba haka ba? A hakan fa yana cikin su bai bayyana cewa yayi imani da wa ba, da Annabi Musa yake wannan wa'azi. To kaga tunda Annabi Musa Allah ya bahi rajulun yaktumu imanahu, to sai kuma Allah ya bawa Annabi Muhammadu annajashi yaktumu imanahu. Ina fata kuna fahimtar magana. Idan ka ce Annabi Isa yana warkar da batattu, yana warkar da mara abin nan wanda suka ji ciwo, yana warkar da guragu, ka je ka tarihin Annabi, ka je ka ɗauki littafin Mi'atu Mu'jiza Wa mu'jizatun min mu'jizatir rasuli sallallahu alaihi wasallama, mu'jizozi 100 daga wasu da wasu ke babbantun mu'jizozi daga cikin mu'jizozin manzon Allah. Ka je ka ji yadda annabi ya gyara idan Qatada lokacin da aka farke mar ido da naman idan da idan suka zazzago akan kumatun shi, annabi ya mai da shi ya daidaita shi kuma ya warke. Dan haka duk wata baiwa da Allah ya yi wa wani daga cikin manzanni, duk wata mu'jiza da Allah ya yi wa wani daga cikin manzanni, to sanda Allah ya yi wa annabi Muhammadu ninkin ba ninkin wannan mu'jizar. To shi kuma annabi sai Allah ya yi masa mu'jiza da bai wa sauran annabawan ba. Wa zai gaya mu wata mu'jiza ce? Alqur'ani. Jazakumullahu khairan. Allah ya masa mu'jiza alqur'ani, littafin kowa ya dishe yanzu, haka ne ko ba haka ba? Littafin kowa ba a aiki da shi yanzu daga cikin annabawan nan, amma gaskiya ne Allah ya saukar da su kuma mun yi imani da su. Amma littafin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ila yawmit tanadi ba zai dushe ba kuma ba za a daina aiki da shi ba. Kaga na'am na'am, kuma na kowa ya shigo ciki, an ba da labarin na kowa a cikin Qur'ani. Na fata an gane. So wannan sai ya zama wata nau'in mu'jiza da hi kuma annabi Allah ya mar wanda bai wasu kuma annabawan ba gabaki ɗaya. Mu je karatu. Dan haka dai sai ya ce wa inna ma salla alaihi li'annahu kana musliman baina mushrikina. Annabi yayi wa Najashi sallah ne saboda musulmi ne, amma ya rasu tsakanin arna. Wa haza ikhtiyaru shaykh al-islam ibn Taymiyyah al-Harrani. Malam Abdul Azim Al-Badawi ya ce wannan fatawar na cewa baya halatta ko ba sunna ba ne a yi wa wani gawa sallah matuƙar an riga an yi sallah a kanta, in ba wanda ba a yi mara sallah ba kuma ana da yaƙini, ya ce wannan ita ce wato zaɓen fatawa da al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya zaɓa. Wa man wafaqahu, da malaman da suka yi muwafaqa wa Ibn Taymiyyah cewa abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa su ma suna tare da shi akan wannan. Ina fata an fahimta. Kama zakara zalika talmizuhu Ibn al-Qayyim, kamar yadda ɗalibinsa, ficaccen ɗalibinsa kuma gogagge a sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da tauhidi da aqida, kuma ɗalibin Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Zadul Ma'adi ila fi hadi khairil ibadi, a mujalla ta al-Imam ainihin wato Ibn al-Qayyim ya koro dalilai da hujjoji masu yawa akan cewa bid'a ne bayan an yi wa mutum sallah a inda ya rasu sannan a sake taruwa a wani gari a yi mara sallar ga'ib. In dai an mara sallah a inda yake to baya halatta. To dama na faɗa muku nace in na zo wannan gabar zan ɗan yi ƙarin bayani. Ai ba yadda za ka yi da mu wallahi. Karatu dai sai an karanta wallahi. Yawwa. Wallahi karatu sai an karanta kuma sai an gurza bayani wallahi. Ba yadda za ka yi wallahi. Wannan dalilin ya sa muka ce to yanzu kenan sallolin gawawwakin da aka yi hatta akan wasu malamanmu da suka rasu wallahi tallahi ba sunnar Manzon Allah ba ne. Wato yana da kyau mu gane fa, mu fa Ahlus sunna ya dace a ce yadda muke rankwashin wasu in sun yi ba daidai ba, to fa ya dace fa idan ta ba daidai ba ta zo kanmu mu rankwashi kanmu da kanmu wallahi. Wannan shine mun zama Ahlus sunna na gaskiya. Amma idan wani zai yi bid'a ko zai yi son rai ko zai yi son zuciya ko zai yi zalunci, mu caccake shi mu nuna masa illar abin da yayi da hatsarin abin da yayi. Mu kuma sai wasu mu su bid'a ko su yi wani abu na zalunci ko su yi wani abu na ba daidai ba, mu ja maki mai shiru. Idan nahnu zalimun, mu ma mun zama zalimai kenan. So maganar gaskiya, hatta salloli da aka yi akan wasu malaman mu irin su Malam Albani Zaria, irin su Malam Ja'far Mahmudu Adam, da sauran malamai da suka rasu aka yi musu salatul gaib a wasu garuruwa, wallahi ba sunnar Manzon Allah ba ne, ba sunna ba ne. Amma tauke Zadul Imam Ma'ad kamar yadda na faɗa, ga shafi har na faɗa, ka je ka karanta abinda Ibn Taymiyyah ya ce da shi kuma Ibn al-Qayyim ya ce da sauran malamai, cewa asalin hadisin salatul ga'ib Najashi ne. To kalli Najashi ba a yi mar sallah inda ya rasu ba, tsakiyar arna ya rasu, sutura irin ta arna, kabari irin na arna, komai na arna aka yi mishi. Da haka sai annabi ya ga babu dalili da zai sa a bar Najashi haka, sai ya tara jama'a. Kuma dama in an zo salatul ga'ib ko tsinke ba za a sa ba, kawai liman zai wuce gaba ba komai a gaban shi, ya yi kabbar bari gwargwadon abin da ya niyya. Malamai suka ce inda ya halatta a nuna wane yana da wata falala Shine a ɓangaren at-takbirat, kabbar bari. Misali Malam Ja'far ya rasu, sai aka zo imar sallah, sai amar kabbara guda 9. Za mu zo mu ji dalili. In ka tambaya me dalili, sai a ce ai babban hafizan alqur'ani ne, babban malamin tafsiri ne, babban murabbi ne, ɗaya ne daga cikin du'at almuhaqqiquna wanda duk duniya ta yadda cewa malamin Allah ne. Don haka ana ganin yi masa kabbara 9 a kan shi, ko 5 ko 6, duk akwai ruwayoyin, ko 7. Na fata an fahimta. Ya tabbata saboda me? Saboda mutum ne wanda ake kyautata mar zato cewa ya yi rayuwa mai kyau, ya karantar da addini, kuma ya taimaki bayan Allah. To hakan aka samu mutumin da ya yi wa addini hidima ko da ba malami ba ne. Yanzu misali irin ɗan Makayo da Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta mishi. Kaga dai ba malamin addini ba ne, ba mai karantar da Qur'ani ko hadisi ba ne, amma duk wanda suke kewaye da shi sun tabbata sun yi masa kyakkyawar shaida mutumin arziki ne. Haka ne ko ba haka ba? Ya yi hidima wa addinin Allah, ya hidima wa sunnar Manzon Allah. To sai aka ce bari a yi mara kabbara sama da ƙwaya 4 saboda wannan ya tabbata. Za mu zo mu karanta, ku bi mu a hankali, karatu ne filla filla, sala sala za a fitar da shi insha Allah ta'ala. Ka je ka ce ba mu yi karatu ba, oho o'o karin ba e'e. In ka isa ka fito ka musa abin da muke faɗa cewa abin da muke faɗa ba karatu sunan shi ba. Duk ka gama kororotonka cewa ai bai karatu ba, ai bai da malamai, ai wane ne wane ne. Na fata an fahimci magana. Ai bai da certificate na kaza. Wai yau an wayi gari wai karatu shine karatun kwali jama'a. Wai yau in baka yi jami'ar Islamiyya ta Madina ba, ko baka yi jami'ar Masar ba, ko baka yi jami'ar Ethiopia ba, ko baka yi jami'ar Bangladesh ba, ko baka yi wacce tsiya da ke ganta ko da minar ja'irina ba, to shikenan kai ba malami ba ne, ba mai karantarwa ba ne. So saboda haka abinda muke karanta ga hinan ba wani abu ne a waje ba, littafi ne kuka saka kuma kuna kallo muke karantawa. Duk wanda ya ce ba haka karatun yake ba, ya zo ya warware ya ce ba haka karatun yake ba in ya isa. Da aka kai ta ihun cewa mu ba malamai ba ne, mu ma da mu cewa kanmu malamai ba ai. Kullun nan mu ce muku muke mu ɗaliban ilimi ne, haka ne ko ba haka ba? Ɗalibai ne, har yanzu ba mu daina karatu ba, har yanzu akwai wanda muke ɗaukar karatu a gurinsu. Har yanzu nan, ko ba za mu daina ba har mu koma ga Allah. Ko tafiya muka yi sai mun samu malamai mun zauna mun lankwashe kafar mu mun sauke littattafai a gabansu. Sai mun je mu malamai ni duniya sun mana daurori na littattafai. Ka je ka tambayi waɗanda muka aikin hajji da su bana. Mun halarci daura daura akalla tafi guda 5. An ba mu kyautar littattafai, an karantar da mu, an yi mana duk abin da ya kamata na ilimi. A masallacin Annabi za mu samu malaman da suke karantarwa, mu lankwasa kafar mu, mu buɗe littafi mu karanta a gabansu. A wasu lokuta ma har sai mana interview ko sai mana canki-canki kuma su ba mu kyauta. Da hakan za ka kwana dubu kana cewa ban yi karatu ba, ni na san ma kana yi. Na? Eh, wanda ba a can shi yauwa, wannan kaga shine ma asali. Kuma duk waɗanda muka yi wannan ai ga sunan malamai ne wanda muka je aikin hajji da su, wanda muna zuwa umara da su, muna zuwa kaza da su. Amma in ka isa, idan na ja aya ko na ja hadisi ko na kawo maganar wani malami ko na faɗi wata fatawa, fito ka warware ta ka ce wannan fatawar ba haka take ba, in ka isa. Mu ba za mu faɗa wa mutane falalanmu ba. In zauna da ku in ta faɗa muku falalata, ai na yi kaza, ai na yi kaza, ai na yi kaza. Ni ba wata falala da zan faɗa muku. Kawai iya falalar kenan, karatun da na iya in karanta muku, ni iya falalar kenan. Ba shi kenan ba? Na babana wane ne ko kakana wane ne, ko ni a garinmu an yi kaza. Mu ba mu da wata karama. Hawa mana mutum da kashi daɗe-daɗe a abin ɗinsa, amma wai ne zai zo ya soki wani. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ya ce wannan shine ikhtiyarin Ibn Taymiyyah al-Harrani, kuma shine maganar ɗalibinsa ay al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'adi ila fi hadi khairil ibad. Sai ya ce wala yajuzu salatul janazati. To ku ji wannan maganar.
Baya halatta a yi sallar jana'iza bainal quburi, a cikin kaburbura baya halatta. To ku lura, akwai abu guda ɗaya a nan da ya kamata ku gane. Abin da ake nufi da wannan magana shine a ɗauki gawa a kai ta makabarta, a je a yi mata menene? Sallah. To bai halatta ba. Amma in mutum ya rasu a makabarta, aka ɗauke shi aka yi mar sutura aka kai shi, sai aka gano sallar da aka yi mar bata yi ba, ya halatta a je makabartar a sake masa sallah ko bai halatta ba? Ya halatta, dan annabi ya yi. Na fata an fahimci magana. Akwai dattijuwa da take sharar masallacin Annabi Muhammad, mun sha kawo muku hadisin ana. Yawwa, imra'atun sauda, wata bakar mata, kamar yadda ruwaya ta zo. Lokacin da ta rasu, sahabbai sai suka ji kyamar su ta da manzon Allah, saboda cikin dare ne, da haka suka tattara ta, suka yi mata sutura, suka kai ta. Kwana biyu annabi bai ganta ba, sai yake tambaya, sai suka ce ai matat bil laili, ta rasu da daddare. Don haka sai muka yi mata wanka, muka yi mata sutura, muka je muka binne ta. Sai annabi ya ce dulluni ala qabriha, ku nuna min ina ne kabarinta. Aka je aka nuna annabi, annabi ya sa sahabbai suka yi saho, fa kabbara alaiha arba'a, ya mata kabbarbari guda huɗu. Amma ɗaukar gawa a kai makabarta a yi mata sallah a cikin makabarta baya halatta, wannan haka ne, ina fata kun fahimta. Amma in buƙata ta kama irin wannan ta kasance, to ana iya yi wa mutum sallah a can idan misali an gano. Kuma mun karanta a cikin Ahkamul Jana'iz, kun manta ne. Duk hukunce hukunce Malam Albani ya kawo su a cikin Ahkamul Jana'iz. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta mishi. Li hadisi Anas, saboda hadisin Anas, annan nabi sallallahu alaihi wasallama naha an yusalla alal janazati alal janaiz bainal qubur. Saboda hadisin Anas dan Malik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana aiwa gawawaki sallah a tsakanin kaburbura. Ina fata an fahimta. A je aiwa gawa sallah a gurin ya hana. Aina yaqumul Imamu? To idan aka zo yi wa gawa sallah, a ina liman ya kamata ya tsaya? An Abi Talibin al-Khayyati qala shahidtu Anas bin Malik salla ala janazati rajulin faqama inda ra'sihi, falamma rufi'a utiya bi janazati imra'atin min Quraish aw min al-ansar, faqila lahu ya Aba Hamzata hadhihi janazatu fulanati bint fulan ibnati fulan, fasalla alaiha fasalla alaiha fasalli alaiha fasalla alaiha, faqama wasataha wa fina al-Ala ibn Ziyad al-Adawi, فلما رأى اختلاف قيامه على الرجل والمرأة قال يا أبا حمزة هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من الرجل حيث قمت ومن المرأة حيث قمت؟ قال نعم. قال فالتفت إلينا العلاء فقال احفظوا. Daga Abi, amin amin mana, daga Abi Galib al-Khayyat, Abi Ghalib al-Khayyati. Al-Khayyat ana nufin tela, kamar a ce dan Abubakar tela ko Ahmad tela, ina fata an fahimta. To haka su ma suna da irin wannan sunayen. Wane najjari, yaka ji an ce najjar kafinta ne. Wane khayyat tela ne. Wane fallah, Muhammadun al-Fallah, wane manomi mai noma, ina fata an gane. To a Larabawa suna da irin wannan sunayen. To duk sunaye ko laƙabi da irin waɗannan, idan annabi ya ji ba mai muni ba ne ko, to sai ya bar mutum da shi, ko da kuwa ya taho da shi ne daga jahiliya. Ban gane ko kun fahimta ba. Amma idan ya ji mummuna ne ko sunan ko laƙabin, sai annabi ya gyara wa mutum. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Lokacin da Sahalu ibnu Sa'ad ya zo ya musulunta, annabi ya tambaye shi me sunanka, sai ya ce mur, ɗaci, zafi, bala'i. Sai annabi ya ce a bal anta Sahal, a sunanka sauƙi, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Ya canja masa, ya gyara ma. Na fata an gane magana. To wannan shine. Saboda haka ana samun irin waɗannan a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nan da yawa. Wani ya zo da kyakkyawan suna, annabi sai ya bar masa. Wani kuma ya zo da mummuna, sai annabi ya canja masa. To wannan duka ya tabbata. Dan haka daga Abi Ghalib al-Khayyati, Allah ya madaukakin sarki ya hada mu da shi aljanna, ya ce shahidtu Anas bin Malik, na halacci Anas dan Malik, salla ala janazati rajulin, yayi sallah akan gawar wani mutum, faqama inda ra'sihi, sai ya tsaya a daidai kayin wannan gawar. Falamma rufi'a utiya bi janazatin ra'atin min Quraish aw min al-ansar.
Lokacin da aka gama sallar gawar wannan mutumin, sai aka zo kuma da gawar wata mata daga cikin Qurayshawa ko kuma daga cikin mutanen Madina, ma'ana 'yar Makka ce ko 'yar Madina, shakkar rawi, wato mai riwaya yayi shakka. To a nan ku lura, idan shakka irin wannan ce ta zo a hadisi, to ba ta illata hadisi. Sanin cewa 'yar Madina ce ko 'yar Makka, wannan zai cuci hukuncin da ake ƙoƙarin magana a kai? Ba zai cutar ba. Don haka malaman hadisi ba sa inkari akan wannan, ko su nuna hadisi yana da matsala saboda ya zo da wannan shakka din. Amma idan wata magana ta zo ta shakka akan hukuncin da ake magana a kansa, to a nan ne malamai suke binciken hadisin, shin ya ma inganta ko bai inganta ba. Ina fata an fahimci magana. Domin mu ba buƙatar mu san 'yar Madina ne ko 'yar Makka ba. Abinda muke so mu sani, meye hukuncin yi mata sallah, a tsakiyar ta ya kamata a tsakiya ko kuma a daidai kayinta. Ina fata kun gane. To wannan shine ya dame mu. Dan haka wannan cewa 'yar Makka ne ko 'yar Madina baya cutar da hadisi. Faqila lahu ya aba Hamzata, sai aka ce masa ya kai baban Hamza, hadhihi jinazatu fulanati binti fulanati binati fulani, ga jana'iza ko gawar wance 'yar wance, fa salli alaiha, dan haka ka zo kai mata sallah. Ina fata an fahimta. Anas dan Malik fa salla alaiha, sai zo ya mata sallah, fa qama wasfaha, amma ita da ya zo yi mata sallah sai ya tsaya a daidai ina? Tsakiyarta. Shi yasa zaka ga wata ran an kawo gawa, za ga liman sai yayi kudu, sai ya dan dawo arewa, sai ya dan ƙara sowa. Ina fata an fahimta. Yana neman saitin ina ya kamata ya tsaya idan namiji ne, haka saitin ina ya kamata ya tsaya idan wace ce? Idan mace ne. Abin da yasa muke faɗin wannan, ka tsaya ka kula ka lura da irin wannan abun. Wata ran gawa za ta zo za a yi mata sallah, babu malamai a kusa ko babu ɗaliban ilimi a kusa, a fusgo ka ana ganin ka da jallabiya da malum malum babban riga, kowa ya saki ya wuce yaro. A zo a ce akar maka Allah zo kai mata sallah, haka ne ko ba haka ba? Ka gani? Sai ka zo ka tsaya ka gagara sanin ina ya kamata ka tsaya, saboda baka fahimtar karatun, ko kuma ma baka zuwa karatun, ko kuma in ana yi hankalinka yana wani guri. To yana da kyau mu tsaya mu kula. In namiji ne daidai saitin kayansa ake tsayawa, in mace ne sai a nemi daidai tsakiya daga ruwan cikinta zuwa gurin kunkuminta, wannan tsakanin a nan ya kamata ka tsaya. Ina fata an fahimta. To wannan shine yadda ake yi wa gawar mace sallah. Faqama wasfaha, sai Anas dan Malik ya tsaya a tsakiyar matar. Wa final Ala Ibn Ziyad al-Adawi, Abi Ghalib al-Khayyat ya ce a cikin mu akwai wani babban malami tabi'i ne, ana kiransa al-Ala Ibn Ziyad al-Adawi. Falamma ra'a ikhtilafa qiyamihi ala ar-rajuli wal mar'a, wannan malami tabi'i da yaga Anas inda ya tsayaye wa namiji sallah daban da inda ya tsayaye wa mace sallah, ko qala, sai ya ce wa Anas dan Malik, ya aba Hamzata, ya kai baban Hamza, hakaza kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqumu min ar-rajuli haythu qumta, yadda kai ɗin nan haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake tsayawa a daidai kayin namiji kamar yadda na ga yanzu ka tsaya. Wa minal mar'ati haythu qumta, haka inda ka tsaya tsakiyar ya macen nan da gawar macen nan haka annabi ke tsayawa. Qala na'am. Anas dan Malik ya ce ƙwarai da gaske, yadda na tsaya a saitin kayin wannan mutumin na mar sallah da kuma yadda na tsaya a tsakiyar gawar wannan matar ne mata sallah, to haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake tsayawa akan gawar mace ko namiji. Qala, sai marawaici ya ce, faltafata ilainal Ala'u, Ala'u Ibn Ziyad al-Adawi da ya ji wannan maganar daga Anas ɗan Malik sai ya waiwayo, faƙala, sai ya ce mana, ihfazu, to ku kiyaye. Ka yanzu ne wannan karatun ko cewa kai ma ka kula da wannan karatun saboda kar wata ran a jawo ka. Sannan ku lura da wani abu yadda su ɗalibai suke da kula da menene malamansu suke yi. Duk gurin ba wanda ya lura da ina Anas ya tsaya lokacin da zai wa namiji sallah, ina Anas ya tsaya lokacin da zai wa mace sallah, sai waye? Sai Ala'u Ibn Ziyad al-Adawi. Wato wannan yana daga cikin abin da ake so ɗalibi ya saka ido ya ga ina da shigar malaminsa mai karantar da shi yake.
In ya ga wani abu da yake buƙatar tambihi da ƙarin bayani, sai ce akramaka Allah, na ga an yi kaza, ni kan akwai wani abu ne da yasa kake kaza malam. Akwai wani bawan Allah, ba zan faɗa muku sunansa ba, da ya ji ina yawan ba da addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil da la'anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wata rana sai kira ni a da sirrin abubuwanka yana da alaka da hasbunallahu wa ni'mal. Naji duk motsi yake ce ai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nace masa wallahi yana da alaka, domin ba ni da addu'ar da a wuni ba zan iya lissafa adadin da na yi ta ba, na rantsi da Allah irin hasbunallahu wa ni'mal wakil, saboda falalar da ke cikinta da alherin da ke cikinta. Kaga wannan ya lura da yanayin yadda kullun na zo nake magana a kanta, sai ya mun tambaya dan shi ma ya ƙara samun hujjar riƙe ta. Ina fata an fahimci magana. To haka ake son ɗalibi ya zamanto duk inda malamin sa yake motsawa, yake yin wasu abubuwa, ya zama yana sa ido, ba sa ido na kwakwafi da gano kuskure ba. Ya lal ajar, Allahu akbar. Wannan kuma sai ya ƙara kawo mu zuwa ga wata magana daban kuma. Ma'ana maimakon mutum ya sa ido wa malaminsa da waɗanda suke shugabanninsa na addini don ya koyi alheri da yawa daga cikin rayuwarsu, to sai ya zama akasin haka. Yanzu sa ido da kwakwafi da bita da kulle ake dan a gano ina kusakuransu yake. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ga inda ya kamata ka mai da hankali he ka ƙi, sai ka dawo kana mai da hankali inda bai kamata ba. Allah ya yi mana, Allah ya gyara mana. To wannan shine abin da Ala'u Ibnu Ziyad Al-Adawi yayi. Dan haka da ya ji fatawa daga gurin Anas cewa haka ake yi, sai ya waiwayo ya kalli ɗalibai sai ya ce ihfazu, to ku kiyaye. In an zo sallar gawa namiji sai tinkayensa ake tsayawa, in an zo sallar gawar mace sai tun tsakiyarta ake tsayawa. Na fata kuna fahimta. Allah ya ganar da mu ya ƙara mana ilimi mai albarka. Wa alaikum assalam. Namiji ne a gaba ko a baya? Da yadda aka hirya su, namiji ne dama a farko ko? Sai mace, kamar yadda muka karanta sati bai wuce. Shikenan sai ka tsaya daidai namiji, domin ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai a tsaya daidai kayin shi. Ko kuma in an ga dama ana iya saba gawar, ita da za a sa ta a gaba sai a wuce da kayinta, sai ya zama tsakiyarta ta tsaya a daidai kayin me namijin. Kaga in ka tsaya a daidai kayin namijin a lokaci guda, kuma ita an tsaya a daidai ina. Da ba su kun fahimci wannan. To ihfazu, ku kiyaye kuma. Na'am, sifatu salati, yaya ake yin sallar gawa? Malam ya ce wa yukabbiru alaiha arba'an. Idan an zo sallar gawa ana yi wa gawa kabbara guda biyar, aw khamsan, ko kuma kabbara guda abunan guda huɗu kai sori, aw khamsan ko kuma kabbara guda biyar, ila tis'i takbiratin. Za a iya karawa, kaga daga huɗu an tafi biyar, sai ai bakwai, sai ai tara, ila tis'i takbiratin, har zuwa kabbarbari guda tara. Wasu malamai ma suka ce kana iya ƙara, wasu malamai kuma suka ce a tsaya iyana. Ina fata an fahimta, saboda ruwayoyin da suka zo yawanci sun nuna annabi yayi tara ne ko yayi bakwai ko yayi wato biyar, amma bai nuna yayi 12 abin 11 ko 13 ko 15 ko 17 ko kuma wani a makamancin haka ba. An gane? Dan haka sai ce fa yaf'alu hadha taratan. Abinda ake so da kai, wataran karaya kabbara huɗu, wataran karaya kabbara nawa? Biyar. Yasa karka je ana yin sallar gawa sai kana kirgawa, kana ƙirga, ka ji liman ya wuce huɗu, ka yi gyaran murya. A'a, za ka zama mu je maha. Ka san akwai wani uwar biyayya duk lahiyar Afirka gaba ɗaya ba wanda ya kai biyayya. Shi daga an ce mu je maha kawai sai ya tafi. Ina fata an fahimta. To kar ka zama mu je maha, sai ka tsaya ka tabbatar da menene ya faru tukunna. An gane magana da kyau ko? To wannan shine ila tis'i takbirata. Dan haka ka aika makale mutane a kabbara nawa? Kullum aka zo hudun nan ake wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqq. Duk so ya kamata wata mu dinga raya biyar din, saboda mutane su saba. Kada a ajiye mutane a guda huɗu ya zamto Su saba da haka, ranar da suka ji wani ya zarta huɗu hankalinsu ya tashi ko su fahimci cewa ya yi shirme, alhalin kuma wallahi ilimi ya aiki da shi. Haka ne ko ba haka ba? Jazakumullahu khairan. Yawwa, a yi ƙoƙari a raya wannan hudun. Wannan shine laifin mu limamai mu ma da muke jan sallar gawawwaki. Yana da kyau wata ran. Sannan kamar yadda na faɗa ɗazu, idan misali wani mutum ne ya mutu a cikin ku kuma kun shaide shi mutumin kirki ne, kuma sai aka ce wane kai za ka yi sallah, to babu laifi ma ka juyo ka ce jama'a za mu yi wa wane sallah, amma kabbara kaza za mu yi, saboda wanan nan mun shaide shi kullum majalisin nan tare da shi ake yi, kullum juma'a za ka gan shi a sahun gaba, duk mitin mitin na yadda za a yi kaza yana ciki, duk ranar da aka ce ran karatu ne da wahala kaga bai zo ba. Yau Allah ya ɗauki rayuwarsa a cikin mu, don haka za mu yi mar kabbara biyar ko kabbara bakwai saboda mu ƙara yawaita masa addu'o'i domin Allah ya ɗauki wannan addu'a ya masa rahama da gafara da ita. Ina fata an gane, babu laifi a yi wannan kamar yadda na ambata ɗazu. To amma akwai tambaya wanda mun ba da amsanta lokacin da muka zo karatun Ahkamul Jana'iz, sai dai karatu zai zo can gaba za mu amsa ta, shine idan kabbara sama da huɗu za a yi, to ya za a yi addu'o'i? Domin mun sani dai kabbara ta farko ana menene? Abin nan karanta Fatiha. Kabbara ta biyu ana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kabbara ta uku ana me? Ke yi wa sauran abunan, ana yi wa mamaci addu'a. Kabbara ta huɗu kuma ana yi wa sauran al'ummar musulmi addu'a. To idan za a ƙara ta biyar, me za a yi a ta biyar ɗin? In za a ƙara ta hida, me za a yi? In za a kai bakwai, me za a yi? In za a kai takwas, me za a yi? In za a kai tara, me za a yi? To sai wasu malamai suka ce wannan ta biyar da ta shida da ta bakwai da ta takwas har ta tara, ai ta Nana ta addu'o'i ga waye? Ga mamaci. Saboda shi ya fi kowa buƙatar menene? Addu'ar. Kai yanzu da saura, ko ba haka ba ne? To sai a Nana ta mara addu'o'i, ai ta maimaita mara addu'o'i saboda yana da buƙatar su. Na in kuma na ƙarshen aka zo na ƙarshen, sai kuma ai na gama garin, kamar yadda a kabbara huɗu ma da aka zo na ƙarshen an yi na menene? Na gama gari. Don haka da ta biyar da ta shida da ta bakwai da ta takwas duk za a Nana ta addu'o'i ga menene? In an zo ta tara sai a yi Allahumma gafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ga'ibina wa zakarina wa unthana wa sagirina wa kabirina zuwa ƙarshe. Sannan sai a yi sallama insha Allah. Ya fita karatun? To Allah ya sa mu dace. To shine yake cewa ai masa ainihin wato wannan, wataran ai wancan, wataran ai wancan. Amma al-arba'u, amma dalilin yin kabbara guda huɗu, fil hadisi Abi Huraira, saboda hadisin Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'an najashiya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da rasuwar Najashi ko fil yawmin ladhi mata fihi, a ranar da Najashi ya rasu. Kharaja ila al-musalla, Annabi da ya fita da sahabbai zuwa musalla, fa saffa bihim, yayi musu sahu, wa kabbara arba'an, yayi wa Najashi kabbara nawa? Kabbara huɗu. To kaga wannan sai ya nuna ainihin wato ana iya yin kabbara huɗu. Wa amma al-khamsu, amma kabbara biyar, fa li hadisi Abdurrahman bin Abi Layla, saboda hadisin Abdurrahman dan Abi Layla, qala Abdurrahman ibn Abi Layla ya ce kana Zaid bin Arqam yukabbiru ala janaizina arba'an. Zaid dan Arqam ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo yi wa gawawwakin musalla kabbara huɗu yake yi. Wa innahu kabbara ala janazatin khamsan. Wata rana da ya zo yi wa wata gawa daga cikin gawawwakin musalla sai mata kabbara guda biyar. Fasa altuhu, to ni kuma sai na ji to yau kuma da an saba mana huɗu, yau kuma biyar, sai na ji ba zan iya haƙuri ba sai na tambaya. Kun ga magana da na faɗa da ko? Cewa idan aka sabar wa mutane kabbara huɗu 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 huɗu, to ranar da kai biyar zaka jawo kanka masifa. Ko ma wani ya yi maka gyaran murya, ko wani ya zabga subhanallahi saboda bai san ana yin biyar ba. Amma in aka sabar wa mutane to ko an yi mutane sun san is normal. Ban gane ko kun gane ba. Yace fasa altuhu, sai na tambaye shi, Ya kuma yau kai mana kabbara guda biyar? Faqala, sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yukabbiruha. Yadda ka ji na yi biyar ɗin nan, to ni na san annabi yana yi wa kawa kabbara biyar. Ba shikenan magana ta kare ba? Tun da ya jingina maganarsa zuwa ga manzon Allah, jama'a, ba magana ta kare ba? Magana ta kare. Kuma sahabin annabi ne, yayi rayuwa da annabi. Abdurrahman ibn Abi Layla kuma ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Ina fata an fahimci magana. Wa amma sittu wa sab'u, to kaji hadisin kabbara biyar. Malam, ka duba malaman sunna yadda suke yi da addini malam. Shida da bakwai, afwan, jazakumullahu khairan. Kaga sun kawo dalilin kabbara huɗu, duk da duk kowa ma ya iya. Ya kara kawo dalilin kabbara biyar, yanzu kuma zai kawo mana dalilin kabbara shida da bakwai. Sai ya sake kawo mana dalilin kabbara takwas da tara kuma. Saboda ka gane addinin ba gadin gidanku ba ne, sai ka kawo cewa haka annabi ke yi, sannan ka zauna lafiya. Saboda haka mu Ahlus sunna ƙofar mu a buɗe take, duk abin da muka karanta ma ba mu kafa ma hujja ba, tambaye mu ina muka samu. Amma in muka ce ga inda aka samu, to kai kuma ka ji tsoron Allah, ka riƙe wannan abin kuma ka yi aiki da shi. Kaga shikenan, ciki lafiya baka lafiya, nama lafiya fata lafiya, mu mun huta, kai ma ka huta. Amma ka iya kwakwafi ka ce ya aka yi kaza ya zama kaza, amma in an karanta ma kuma baka iya karɓa kai aiki da shi ba, anta munafiqun. Kana nema ka zama munafiki in kai wasa. Allah ya kiyaye. Dan haka ya ce wa amma sittu wa sab'u, amma kabbara wato shida da kuma ta bakwai, fa fiha ba'dul atharil mawqufa. Akwai athar, wato wasu hadisai, wasu wato atharai. In aka ce athar shine aikin sahabi, an gane, wanda ba rawaitowa aka yi kai tsaye daga annabi ba, amma kuma shi sahabin ya tabbatar cewa daga annabi ya samu, to sai ya zama kuma marfu'i, wato sai ya zama wato atharun ne amma lahu hukumur raf'i. Hadisin mawqufi ne, mawqufi ne ala sahabi, sahabi ne ya aikata aikin, lakinnahu marfu'un li'annahu nasabahu ila rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai dai hadisin ya zama daga annabi saboda sahabin aka tambaye shi ya jingina magana zuwa ga waye, to shikenan yanzu ta zama hadisi kuma ingantacce. Amma idan ya tsaya a iyakansa bai ce daga annabi ya samo ba, to ana ce masa haza hadithun mawqufun ko haza atharun mawqufun. Wannan wani athar ne wanda sahabi ne kaɗai ya takaitu da shi, bai je zuwa ga manzon Allah ba. To shin mawqufi ana aiki da shi? Ma'ana ga wata magana ko wani hukunci amma iya sahabi ne aka san ya aikata. Sai malamai suka ce idan ba a samu ruwaya da ta nuna annabi ya aikata saɓanin haka ba, to za a yi aiki da magana. Na fata an gane. Amma in aka samu wata ruwaya ingantacciya wanda ta dangana zuwa ga annabi, shi ya aikata saɓanin abin da wannan sahabi ya aikata, to kaga za a ajiye wannan fatawa ta sahabi, za a ɗauki ta waye? Shikenan. Azunna annakum ganetum jiddan jiddan. To an ce dai ba mu karatu ba, amma kuna ga kuna fahimtar karatun namu na almajirai. Eh, in ta hannun riga ba za a ɗaura sahabin ba ba. Jazakumullahu khairan. To dai mu dama a matsayin mu na almajirai muna dan dadagazawa ne, kuma na ga almajirai yan uwana suna fahimta ta. To Allah ya sa mu dace. To shine yake cewa a li'anna ba'd kiba la la wa amma sittu wa sabu fa fiha ba'd al-athar al-mawqufa walakinnaha fi hukm al-marfu'a. Ka gani akwai hadisai da sun nuna sahabbai ne suka yi, amma hadisan suna da hukuncin marfu'i, an danganta zuwa ga waye kenan? Zuwa ga manzon Allah. Sai ce li'anna ba'd kibari sahabati, domin da yawa daga cikin manyan sahabbai. In an ce maka manyan sahabbai, kamar suwa da wa ake nufi? Irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Aliyu, irin su Usman, su irin Abdurrahman ibn Auf, ko su Zaidu dan Sabit, Sa'ad dan Abi Waqas da dai shauransu. Waɗannan su ne kibarus sahaba, waɗanda wasu ma sa'annin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma ba wai sa'antaka ta fannin shekaru ba ne, a'a, Allah ya musu wata falala a cikin addinin musulunci, kuma annabi ya ambata falalar. To da wannan suka zama manya. Yanzu idan ka ɗauki Ali dan Abi Talib, ai yaro ne, Ko domin ma malamai suna cewa daga cikin yara ƙanana wanda suka yi imani da manzan Allah shi ne farko. Kaga shi yaro ne, ba sa'an manzan Allah ba ne, ƙani ne ga manzan Allah. Ina fata an fahimta. To amma kaga yana cikin kibarus sahaba. To menene ya kai shi zuwa cikin kibar? Saboda falalar da yake da shi a addinin musulunci. Ko ba haka ba ne? Kanin annabi ne, sirikin manzan Allah ne, ɗaya ne daga cikin jabalin min jibalin rawasi a filin daga. Sannan babban malami ne cikin sahabbai. Ya kasance har Umar yana yi wa gyara idan ya yi hukunci. Wannan babban sahabi ne ko ba babba ba ne? To girman ba wai na malum malum ba ne. Kar ka ji an ce kibaru sahaba ka ce kai shekaru 120, a'a ba haka ake nufi ba. Wasu na shekaru ne da kuma falala da Allah ya yi musu, wasu kuma na iya falalar ne ba ma shekaru. Ina fata an gane. Yace li anna ba'd as-sahabati ata biha ala mashhadin min as-sahaba, domin an samu sahabbai da yawa sun zo da irin wannan kabbarbari din, an yi kuma a bisa halartuwar wasu daga cikin sahabbai. Ma'ana sallah ce za a zo a yi ta gawa, sai a ce Abubakar ya zo ya sallar gawar, Umar yana nan, Usman yana nan, Aliyu yana nan, Sa'adu yana nan, Abdurrahman yana nan. Ina fata an gane. Sai a ji yayi kabbara guda bakwai, kuma duk sahabban nan ba wanda ya ce masa ya na ji kayi kabbara guda bakwai. Wannan ya nuna abin da ya yi su ma suna da masaniya a kansa daga gurin waye, yasa ba su masa inkari ba. Kuma abin da zai tabbatar ma da wannan, in ka je kana bin wasu abubuwa da suka faru da wasu sahabbai da inkarin da wasu sahabbai suka yi musu, zaka gane cewa lallai sahabbai ba sa barin kota kwana. Lokacin da Umar ya tabbatar da saki uku a kalma ɗaya, sahabbai sun masa inkari a take a gurin. Dan da suka ji labari dandazo suka yi, suka zo suka cika ƙofar gidansa, suka ce ya fito ko mu fito da shi. Umar ya fito, suka ce labarin ya zo mana cewa ka ce idan aka sake mace saki uku a kalma ɗaya to sakin ta tafi kenan hatta tanki hazaudan ghairahu. Yace gaskiya ne an yi haka. Suka ce to abin da muke so mu tambaye ka shine, shin wannan hadisin na cewa a tabbatar da wannan kai kaɗai ka san shi, mu ba mu san shi ba, ka karanta mana hi mu ji, ko kuma me ya faru? Domin mu dai mun sani a rayuwar annabi in mutum ya ce wa matarsa je ki na sake ki saki uku, annabi yakan bar faɗa ya dawo da shi akan saki guda nawa. To kai yanzu ka zo ka tabbatar da shi cewa idan ta saku saki uku har sai ta auri wani miji daban, kai ina ka samu wannan? Ya ce wallahi wannan daga gurina ne. Shi kuma sai bai wa annabi ƙarya ba, ya ce ba annabi ne ya gaya mun ba, ni ne wannan hukuncin. Sai suka ce to me yasa kai haka? Yace na ga ana wasa da aure ne, haka kawai sai mutum ya sha gwate ya kai markaro, daga sun samu matsala da matarsa sai ya ce je ki na saki ki saki uku. Dan haka sai ya ce sai ne wannan hukuncin saboda a rage wannan wulaƙanta auren da ake yi. Sai suka ce to kafi annabi sanin ana samun wasu na wulaƙanta aure ne? Jama'a haka ne ko ba haka? Ka san cikin ruwan sanyi zaka kama mutum in ka nutsu. Kafi annabi sanin ana wulaƙanta, annabi bai san su waɗancan da suka yi lokacin da ya gyara musu wulaƙanta aure suka yi ba, me yasa bai ce ya tabbatar musu a matsayin saki uku ba? Kai kafi annabi tausayi ne? Ya ce wallahi ban fi shi ba. Suka ce to shawarar da za mu baka, ka fito ka janye wannan fatawa don ta saba wa sunnar Manzon Allah. Ka je ka karanta fiqhus sunna, ka je ka karanta sahihu fiqh sunna, zaka samu bayani dalla dalla na al-Imam Sayyid Sabiq akan wannan matsalar. Dan haka Umar da ya ji wannan nasiha sai sa aka tara mutane, sai ce fatawar da na baku ɗazu na cewa in mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne, na janye ta, bata tabbata daga manzon Allah ba. To amma me ya faru? Kafin yayi tunanin janye wannan fatawa, wasu sun riga sun yi gaba. Dama Madina gari ne na 'yan kasuwa, na baƙi, masu zuwa umara, masu zuwa ziyara, masu zuwa kaza. Don haka ya riga ya yi fatawa a tsakiyar baƙi, ina fata an gane. Kafin lokacin da zai janye baƙi, fa inil tabasat, sun fantsama sun bazu. Don haka shi yasa fatawar mu ma ta iso mana nan, saboda su wasu sun riga sun tafi da ita. To kaji yadda malamai suke gano yadda matsaloli ke faruwa na addini da yadda ake gyara su. To shikenan yanzu tunda ta fantsama ta taho mana nan, shikenan sai mu makale mu aiki da ita bayan muna da hadisan da suka nuna ba haka ake yi ba. To ba haka ake ba. To.
To yasa zaka ji waɗanda ba su da ilimi da kuma waɗanda suke jahilai da 'yan son zuciya, sai ka ji suna cewa wai akwai malaman da suke gyaran aure. Ina ma'anar wannan? Wai idan ka saki matarka saki uku, to akwai malaman da za su baka fatawa cewa bata saku ba. To in kana cewa malamai masu gyaran aure kana yi da sukan lamirinsu, to billahi lazi ka sani Annabi Muhammadu kake suka. Domin idan gyaran aure ne shi ya fara, haka ne ko ba haka ba? Shi ya fara, shi ya sunnanta mana. Da haka in ka zo ka soke mu da wannan magana cewa ai gyaran aure muke yi, ma'ana wai wasu ma har sharri suke, wai ba cin hanci ake bamu. Wai in mata da miji sun rikice sun rasa ya za su ya su ɗauko 50,000 ko 100,000 sai su samu akara makalla. To akara makalla, wallahi rigima ta faru tsakanina da matata, to abun kuma dai, to abun dai sai a hankali. To shine sai na sake ta saki uku, to amma an can an zo gurinka kana iya bayani sai a fahimci juna. Sai ne muka ce ga dan wannan akara makalla abun da mu a duba mana. Wallahi wallahi malam, har sharri ake cewa wai haka ake wa wasu malamai. Na rantse muku da Allah ƙarya ne. Maganar in mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, saki ɗaya ne, wannan fatawar Annabi Muhammadu ne, ba fatawar malam wane ba ne. Don haka shi ya sa ma mai littafin Minhajul Muslim, ina fata an fahimci magana, da ya tashi kawo daga cikin sake-saken bid'a sai kawo saki biyu a kalma ɗaya, saki uku a kalma ɗaya. Yace waɗannan at-talaqul bid'i sakukuwa ne na bid'a, in an yi shi ya tabbata, amma guda nawa? Shikenan kawai. Allah ya shirye da mu. Saboda haka yake cewa an yi atare da alaihi ahadun li'anna ba'd as-sahabati ata biha ala mashhadin min as-sahaba, domin da yawa an samu sahabbai wanda sun yi abubuwa a gaban sahabbai ƴan uwansu irin wannan kabbara bakwai ko kabbara shida din, duna an yi atare da alaihi ahadun, amma kuma babu wani wanda zai mar inkari cewa ya kai kabbara kaza. Ina fata kun gane. Sai wannan ya nuna ashe abin ya tabbata kenan daga Annabi. Na so mu kai ƙarshen babi, amma lokaci an nuna min tun ɗazu yayi, dan haka za mu dakata a nan, sai ai haƙuri sai sati mai zuwa sai mu ɗora. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu cikin ladan, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah shi yafe mana. Hadha huwa.